Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna muna wannan rana mai albarka, ranar Laraba, a daidai wannan lokaci a wannan waje mai alfarma, masallacin Makka, inda aka gabatar da musabaka ta Alkur'ani ta duniya, wanda aka share kwanaki 10 ana fafatawa tsakanin 'yan takara, wanda sai da aka yi tankaɗe da rairaya aka tace waɗanda za su ainihin samu wakiltar wato ƙasashen su a wannan gasa. Wasu ƙasashen ma za a gaba ki ba su fito ba saboda 'yan takarar su ba su cancanta ba, amma cikin taimakon Allah subhanahu wataala mu ɗalibanmu na Najeriya su biyu ɗin nan da suka fice Najeriya dukan su sun samu shiga wannan mataki na ƙarshe wanda suka ce ma tasfiyar nihaiya. Kuma cikin taimakon Allah sun gabatar da wannan karatu cikin nasara, wanda a yau ne muke roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa sun fito da nasara gagaruma, wanda insha Allah wanda da an gama sallar isha'i za a ainihin ji result na wannan musabaka, wanda yanzu haka ga jami'an tsaro nan sun wato ainihin haɗe ko'ina domin shirya wannan waje da samun shiga ga duk wanda Allah subhanahu wataala ba damar shiga cikin wannan waje domin halartar wannan gagarumin biki na duniya wanda ya haɗa ƙasa 110 waɗanda za su ainihin haɗu domin a karrama waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba nasara. Duk da cewa duk wanda ya wannan gasa yana cikin wanda Allah ya karrama, wannan ƙarin takarimi ne daga ita ƙasar Saudiya wanda za ta yi a daidai wannan lokaci insha Allah. Abin da zai baka sha'awa ya baka mamaki, musabaka can da idan aka zo kowa ya zai, amma yanzu saboda wato gwaninta da ƙwarewa da aka samu ga Alƙur'ani ga duniya, sai an tankaɗe an rairaye. Dan in ba a yi haka ba, akalla sai an yi wata ɗaya ana gabatar da wannan gasa. Yasa aka sanya wani kwamiti wanda suka ce a tasfiyar ula, wanda sai ka tsallake wannan sannan za ka samu ka yi tasfiyar nihaiya, wanda kuma sai wanda yake gogagge ƙwararre za ka ya samu shiga a wannan tasfiya ta nihaiya. Amma da alhamdulillah mu Najeriya wato sai san barka, ɗalibanmu dukansu sun tsallake kuma sun fafata a wannan waje. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu ji wato sakamako mai kyau wanda zai faranta rayuwar dukkan ɗan Najeriya insha Allah.
Amin, amin malam, Allah saka da alkhairi. Malam, a gurguje kenan yanzu akwai matakai guda biyu da ake yi wanda sai an wuce su kafin a kai ga matakin ƙarshe kenan a musabaka.
Bacin ƙasar ku ta kawo ka, to ba su yadda ba sai an yi maka tasfiya. An bincika ka cancanta ka shiga cikin 'yan takara ko baka cancanta ba. To a wannan waje za ka sha mamaki, mafi yawan 'yan takara na ake zubar da su sai kaɗan. Yanzu ina iya karanta maka matakin tafsiri waɗanda suka fafata cikin ƙasashen nan 110, waɗanda suka wakilci duniya ba su wuce ƙasa biyar ba ko shida. Haka nan matakin 60, wani suka wakilci ƙasashen ba su wuce ƙasa 10 ba ko 11 ko 12, iyaka su kenan. Kaga wannan ya nuna cewa wato duk wanda ya ga ya kai wannan mataki, to lalle gogagge ne, an gogai, an bincikai, an buga, an raya, an ga cewa lalle ya cancanta ya fito cikin wannan takara.
Masha Allah. To malam, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, wannan da ya zama ƙalubale ga 'yan takara na can gida kenan, wani jan hankali zaka musu akan yanayi?
Kiran da zai ga 'yan takarar mu, ai gaskiya su ƙara dagewa. Musabaka ta canza salo, dole ne sai ka dage. Ko da ka fito daga Najeriya ka zo nan, to da wahala in baka goge baka wuce. Amma alhamdulillah Najeriya muna da gogaggen alƙalai tun daga matakan ƙananan hukumomi har matakan zone, har matakan jiha, har matakan ƙasa. Duk wanda kaga ya fito a Najeriya, to yana da wahala a zo nan ba taswiya ba, duk abin da za a yi da ikon Allah sai ya wuce insha
Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya albarka. Bi idhnillahi ta'ala zuwa nan da bayan sallar isha in Allah yadda za a fara program din. Allah kuma ya mana iko ya sa mu kawo muku wannan program din lafiya. Masha Allah. Assalamu alaikum.